الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkan mu da saduwa a wannan yammaci na Asabar wanda ya dace da 15 ga watan 9, watan Ramadan, a wannan shekara ta 1419 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wa sallama daga Makka zuwa Madina. Allah kai haƙuri. Ba daga nan ba ne. Wanda ya dace da yammaci na 2 ga watan 1 a wannan shekara ta 1999. Idan ba manta ba, jiya mun tsaya ƙarshen aya ta 54. Haka ne ko? Cikin wannan sura mai albarka, Suratul Hajj. Bayan mun jero ayoyi guda uku tun daga faɗin Allah ta'ala wa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiyyin illa idza tamanna alqa shaytanu fi umniyati zuwa ga wa inna Allaha Lahadi allazina amanu ila siratin mustaqim. Yau za mu tashi ta 55, faɗin Allah ta'ala wala yazalu allazina kafaru.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا يزال الذين كفروا في مرية منه حتى تأتيهم الساعة بغتة أو يأتيهم عذاب يوم عقيم. الملك يومئذ لله يحكم بينهم، فالذين آمنوا وعملوا الصالحات في جنات النعيم.
Allah ce wala yazalu allazina kafaru, waɗanda suka kafirta ba za su gushe ba, fi miryatin minhu, cikin kokonto game da shi. To shi wa? Waɗansu suka ce shi Alƙur'ani mai girma, waɗansu suka ce shi manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, waɗansu suka ce shi yawmul qiyama, wato ranar tashin kiyama. Ba za su gushe ba suna kokonto game da gaskiyar Annabi sallallahu alaihi wa sallam ko game da gaskiyar abin da ya zo da shi na wahayi. Suna nan akan wannan hali hatta ta'tiyahum as-sa'atu baghtatan, har kiyama ta zo musu ba zato ba tsammani, aw ya'tiyahum azabu yawmin aqim, ko kuma wata azaba ta wani yini bakararan yini ta zo musu. An ambaci ranar tashin kiyama da cewa yawmun aqim, wanda aqim shine rashin haihuwa, saboda yini ne ba wani yinin a bayansa, domin kowane yini ba mu tsallake ba, domin kowane yini daga cikin yinin duniya yakan zanto kamar shi ke haihuwar yinin da zai biyo bayansa. Malam, ba mu tsallake ba, daidai muka karanta. Kowane yini yakan zanto kamar shi ke haihuwar yinin da zai biyo bayansa, amma yinin ranar tashin kiyama kasancewar shine yawmul akhir, yini na ƙarshe, to sai zanto bakararan yini dan baya haihuwa, daga shi ba wani yini kuma, domin daga lokacin aikin rana da aikin wata da aikin taurari duk ya ƙare. An canja duniyar ta zama wani abu daban, an canja ƙasa, an canja sama. Yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was samawat wa barazu lillahi al-wahid al-qahhar. Al-mulku yawma idhin lillahi, a wuni yin mulki a wannan yini na Allah ne subhanahu wa ta'ala shi kadai, yahkumu bainahum, wanda zai hukunci tsakanin mutane. Fallazina amanu wa amilus salihat, waɗanda suka yi imani suka yi ayyuka na gari, fi jannatin na'im, tabbas suna cikin aljanna ta ni'ima. Ubangiji ta'ala ya ce mulki a wannan rana nashi ne shi kadai, saboda a nan mulkin duniya Allah ya san wa waɗansu, an baiwa waɗansu aran mulki wanda dole wani ya gaji wani, wani ya gaji wani, amma a ranar tashin kiyama ko irin wannan aro din babu. Da haka ya ce malik yawmiddin, da haka ya ce limanil mulku al-yawma lillahi al-wahid al-qahhar, al-yawma tujza kullu nafsin bima kasabat la zulma al-yawma inna Allaha sari'ul hisab. Mulkin ranar tashin kiyama na Allah ne shi kadai, ba wanda ya sai ce komai ko ai kaza ko kar ai kaza, sai shi Allah shi kadai. Sai ce
والذين كفروا وكذبوا بآياتنا فأولئك لهم عذاب مهين. والذين هاجروا في سبيل الله ثم قتلوا أو ماتوا ليرزقنهم الله أو ماتوا ليرزقنهم الله رزقا حسنا وإن الله لهو خير الرازقين.
Ubangiji ta ala ya ce wallazina kafaru, waɗanda ko suka kafirce ma Allah, wa kazzabu bi ayatina, suka karyata ayoyinmu, fa ulaika lahum azabun muhin. Irin waɗannan suna da azaba maulakanciyar azaba wadda za ta kaskantar da su. Wallazina hajaru fi sabilillahi, waɗanda ko suka yi hijira dan saboda neman yardan Allah, thumma qutilu, sannan suka mutu a wajen wannan hijira din, aw ma wato aka kashe su, aw matu, ko suka mutu ba tare da an kashe su wajen yaki ba, la yarzuqannahum Allahu rizqan hasana, tabbas lalle Allah zai arzuta su arziki wanda yake kyakkyawa, shine ya ba su sakamako da aljanna. Wa inna Allah lahu khairur raziqin, kuma lalle Allah ta'ala huwa khairur raziqin, shine fiyayyen masu arzikawa. Wannan na magana ne kan fallar mutum biyu: mutum na farko mai hijira, mutum na biyu bayan hijira kuma ya dace da shahada, shine mutuwa a wajen yaki. Wallazina hajaru, waɗanda suka yi hijira. Hijira kuma shine tashi daga garin da ake bautar wani Allah zuwa garin da ake bautar Allah shi kadai, tashi daga ƙasar da ake hukunci da dokokin da ba na Allah ba zuwa ƙasar da ba a wani hukunci sai da dokar Allah shi kadai. Idan mutum yana zaune garin da ba a bautar Allah, ba ya da incin bautar Allah, to dole ne ya hijira zuwa inda zai iya bauta ma Allah. Idan mutum yana zaune a ƙasa ko garin da ba a hukunci da dokokin addinin musulunci, qala Allah qala Rasulullah, to wajibi ne ya hijira ya tattara komatsansa zuwa inda ake aiki da qala Allah qala Rasulullah. Hijira tilas. Ya ibadiyal ladzina amanu inna ardi wasi'atun fa iyaya fa'budu. Lalle ƙasa ta mai yalwa ce, inji Allah, duk inda kuke ku bauta tare. Ba iyakance maka wurin zama ba, ina ne za ka zauna ka samu bautar Allah lami lafiya, ina ne za ka samu yancin sa gaba gabas kai sallah, ka samu yancin gudanar da harkokin rayuwarka gwargwadon yadda ya sauka cikin Alkur'ani, cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dukkan wanda yake da ikon yin hijira sai bai hijira ba, to zai zama abin zargi kenan. Ubangiji ta Allah ya magana akan waɗanda tawaffahumul mala'ikatu zalimi anfusihim, saboda ba su yi hijira ba har mala'iku suka zo ɗaukar ransu. Qalu fima kuntum, za su ce da su me ya hana ku hijira? Qalu kunna mustad'afina fil ard. Me ya hana ku bautata ma Allah? Me ya hana ku tsaye da dokar Allah? Za su ce kunna mustad'afina fil ardi, ai mun kasance ababan raunanawa cikin ƙasa, ba mu da ƙarfi. Qalu alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha? Shin ƙasar Allah ba ta da yalwa, ba za ku je inda za ku samu damar yin bautar ba? Ba za ku samu je inda za ku samu damar tsayar da shari'ar Allah ban kasa ba? Dan me ba ku tafi ba? Sai Allah ta ulaika ma wahum jahannam wa sa'at masira. Irin waɗannan jahannama ce makomarsu, kuma tir da makoma in ta zanto ita ce wutar jahannama. To amma in ya zanto ka samu wurin hijira kenan, amma yanzu idan ka hijira daga Najeriya ka je ina? Yanzu dai kan ba aiki da kan Allah qala Rasulullahi. Tabbas dokokin kasa dokoki ne da aka tsara su gwargwadon tunanin mutane da hankulansu. Sun saba wa abin da Allah ya ce cikin Qur'ani, sun saba wa abin da manzon Allah ya faɗa cikin hadisi. To kai ko musulmi an ce kai hijira, to daga nan idan ka tashi daga Najeriya suka je ina? Samun ƙasashen da suke aiki da shari'ar Allah sau da kafa ba su da yawa a duniya yanzu, ba su da yawa. Sannan idan akwai su, su ba za su karɓi bakuncinka ba, saboda tsari na gudanar da ma'amalolin duniya ya saba da yadda ka saba a da. Duk inda za ka je sai kana da passport, sai kana da visa, kuma za a iyakance ma zaman da za ka yi. In aiki ne sannan za a baka takardar izinin zama ta wani lokaci, da zarar lokacin aikin ka ya kare kuma ka koma ƙasar ku. Kaga dukkan dokokin da suke hukunta duniyar waɗansu dokoki ne wanda ba na Allah ba na manzansa ba. To a irin wannan hali ne za ka yi kenan? Fattaqullaha mastata'tum, sai kowa kurci Allah gurgudan yadda ya sami iko.
Ka samu dama ka yi sallah, ka samu dama ka yi azumi, ka samu dama ka kiyaye haƙƙin iyaye, ka samu dama ka kiyaye haƙƙin matarka, haƙƙin ƴaƴanka, ka samu dama ka kiyaye haƙƙin makwabta, ka taimaka ma gajiyayyu. Dukkan waɗannan al'amura sai kai ta yi. Domin tsayawa a ƙasar da take aiki da qala Allahu qala Rasulullahi, zartar da dokar Allah a ban ƙasa a matsayin tattalin arzikin ƙasa da dokokin ƙasa, aiki ne wanda aka ɗora wa dukkan musulmi, ba wani kaɗaitacce ba cikin musulmi. Amma ita sallah kowane mutum a karan kansa shi kaɗai an tsayar masa da ita, dole sai yayi. Azumi sai yayi, aikin hajji in yana da hali dole sai yayi, biyayya ga iyaye, kiyaye haƙƙin makwabci, kiyaye haƙƙin dukkan mabucin haƙƙi, wannan wajib ne alal a'yan akan kowane ɗaiɗaiku daga cikin ɗaiɗaiku musulmai. Amma tsara dokar Allah ban kasa ba, samar da constitution ɗin da bai san komai ba sai qala Allahu qala Rasulullahi qala sahabatu, dan Allah wannan samar da shi wani mutum ɗaya da zai iya yi? To abin da waɗansu suke kuskure kenan, ba su iya bambance tsakanin abin da aka ɗora mun ni kaɗai wanda tilas in yi da abin da aka ɗora mana mu duka. Abin da aka ɗora muku ku duka har ka mutu ba a yi shi ba, Allah baya zargin ka kai dan me baka yi shi ba, kai personally ba za a tambaye ka ba. Amma ka mutu ba ka sallah, kai ma ka san me zaka tarar ka. Ka mutu ba ka kiyaye haƙƙin iyayenka, ba ka kiyaye haƙƙin makwabta, ka zalunci wannan, ka cuci wannan, ai wannan abu ne wanda ko ba gwamnatin Allah da manzansa kai zaka iya yi kai kadai. To da haka kar mu manta da wajibabban al'amurra da suka shafe mu mu kadai, mu kinkimo abin da ya shafe mu ne mu duka. Mutum ya ce dole sai an yi shi, a dakatar da sallah sai an tsayar da dokar Allah a ban kasa, shi za a yi wannan. Saboda haka ya kamata mu fahimci wannan. Wancan wani abu ne wanda yunkurin mu, yunkurin wancan, yunkurin wancan, mu ne za mu samar da yanayin da ya dace a yi dokar Allah a ban kasa. Mu'amalolin mu su nuna cewa kai lalle ya kamata a tuntuɓi musulunci. An jarraba mulkin soja ba a ji daɗi ba, an jarraba mulkin farar hula ba a ji daɗi ba, kowane irin tsari na constitution an yi ba a ji daɗi ba. Mu tuntuɓi musulmai, mun ga rayuwarsu tana da kyau, community na musulmai mun ga yana da tsari, mu tambaye su su ba mu samfurin tsarin mulkin da za mu yi a ban kasa, mu jarraba ko shekara ɗaya ne mu gani. To amma sai musulmi ya zama mai sata, ya zanto mai maguɗi, ya zanto mai fashi da makami, ya zanto ɗan sane, ya zanto mashayin giya, ya zanto ɗan ganye, ɗan wiwi, ya zanto wane ne. To dan Allah wani samfuri za mu bai wanda ba musulmi bai gani? Wani samfuri za mu bayar? Shi bai ga wani bambanci ba tsakaninmu da shi. Menene na sama ya ci ballantana ya ji howa na ƙasa? Bai ga wani bambanci ba tsakaninmu da shi. Ma'amalolinmu, harkar kasuwanmu, harkar aikin gwamnatinmu, kowa aka ɗauke shi aiki cewa aka zai zo ƙarfe 8 ya tashi ƙarfe 3:30 ko ƙarfe 4, zai fita break ƙarfe kaza ya dawo ƙarfe kaza. Dukkan wanda aka ɗauke shi aiki haka ya ciki, haka aka ɗauke shi da wannan ka'idar. Amma ba wanda zai zo sai ƙarfe 10 ko ƙarfe 11, kuma da ya fita break kuma ba zai dawo ba, kuma zai tafi weekend tun ranar Alhamis. Ka ji dan Allah wani irin weekend tun ranar Alhamis, ba za a dawo ba sai Litinin da yamma. Wato zai je aikin ranar Talata ne da ranar Laraba, Alhamis ya tafi weekend. Haka ake a karamar hukuma, a gwamnatin tarayya, a gwamnatin jiha, da musulmi da kafiri duk babu bambanci ta wannan. To wai wanda yake wannan kuma shine zai zo ce a kafa dokar Allah ban kasa, ba a kan shi za a fara aiki da ita ba. Saboda haka samarin da suke da zafin kai cewa lalle a yi hijira, to in ka hijira ka je ina? Kai dai baka iya ciyar da kanka yanzu, kullum da yamma, safe da yamma sai ka cinye abincin naira 200 ko baka yi akawuntin ɗin naira 50 ba. Haka ake ciyar da kai a gidanku, ba ka iya gabatar da komai. To dan Allah tsammanin ka sahabbai sun tsayar da shari'ar musulunci ne lokacin suna mabarata ko bayan sun samu ƙarfin tattalin arzikin kasa da siyasa da na soja? Dole sai da ilimi. To wannan shi ya kamata mu fahimta. Hijira ta farko da zaka fara yi, Ibn al-Qayyim ya ce hijira ce guda biyu: al-hijratu ila Allah wal hijratu ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Al-hijratu ila Allah bit tauhid wal ikhlas, wal hijratu ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam bis ta'ati wal mutaba'ati lahu sallallahu alaihi wasallam fi ma ja'a bihi min Allah ta'ala. Hijira biyu: ka kaurace wa kowa a zuci sai Allah kadai ka nufata da dukkan ayyukanka da maganganunka. Ka kaurace wa kowa ta fuskar aiki, duk abin da zaka yi abin kwaikwayon ka shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya samu wannan hijirar a karan kansa shine zai iya hijira daga garinsa zuwa wani gari don ya tsayar da dokar Allah. Wanda ko ya kasa ta farko ba zai iya ta biyu ba. Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa al-muhajiru man hajara ma naha Allahu anhu. Shi mai hijira shine wanda ya kaurace wa duk abin da Allah ta'ala ya haramta.
To mai hijira na farko kenan, daga baya zai iya ɗaukan gangan jikinsa zuwa wani gari, amma duk wanda ya kasa na farko ba zai iya nufi ba. Kun gane da kyau? Wallazina hajaru fi sabilillah, duk waɗanda suka yi hijira saboda neman yardan Allah, summa qutilu, sai aka kashe su a tafarkin musulunci, kaga sun zama shahidai kenan. Aw matu, ko suka mutu yayin da kwanan su ya kare ba a wajen yaki ba, kowane ɗaya daga cikin biyu dai, la yarzuqannahum Allahu rizqan hasana, lalle Allah zai ba su arziki, arziki mai kyau, shine musu sakamako da gidan aljanna. Shine kamar ayar da take cewa wala tahsabanna allazina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun farihina bima atahum Allah min fadlihi wa yastabshiruna bil ladzina lam yalhaqu bihim min khalfihim alla khawfun alaihim wa lahum yahzanun. Kar ka taba tsammanin wanda suka mutu a wajen yaƙin musulunci matattu ne, a'a, rayayyu ne, rayayyu ne a wajen Ubangiji, ana arzuta su nau'in arzikin da kai baka san yadda ake yi ba, sai shi Allah ne kawai sani. Farihina bima atahum, suna can suna farin ciki da abin da Allah ya ba su na fadalarsa, suna bishara game da wanda za su biyo bayan su wanda ba su riga sun riske su ba. To wannan kenan. Waɗanda suke masu hijira ko Allah ce wa man yuhajir fi sabilillah yajid fil ardi muragaman kathiran wa sa'a wa man yakhruj min baytihi muhajiran ila Allah wa rasulihi thumma yudrikuhu al-maut faqad waqa'a ajruhu ala Allah. Dukkan wanda ya fita zai hijira, a hanya sai ya mutu kafin ya kai garin da zai hijira ɗin nan, ladan masu hijira za a sake a bashi, babu ragi ba kari. Yadda waɗanda suka isa garin za a ba su, shi ma haka za a bashi saboda kyakkyawan niyyarsa. Shine la yarzuqannahum Allahu rizqan hasana wa inna Allaha lahu khairur raziqin. Sai Allah ya
ليدخلنهم مدخلا يرضونه وإن الله لعليم حليم.
Allah ce la yudkhilannahum, lalle Allah zai shigar da su mudkhalan, wata mashiga, yardawnahu, da za su yarda da ita, shine gidan aljanna. Allah sa mu cikin su. Wa inna Allah la alimun halim, lalle Allah ta'ala masani ne sannan ko mai jurewa ne. Da haka bayi suke saba masa, baya gaggawar kama su da azaba, yana ba su lokaci don su tuba. Sai ce
ذلك ومن عاقب بمثل ما عوقب به ثم بغي عليه لينصرنه الله إن الله لعفو غفور. ذلك بأن الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل ويولج النهار في الليل وأن الله سميع بصير.
Allah ce zalika, wancan al'amari da aka faɗa tun ɗazu ko tun jiya na cewa an yi izini, uzina lillazina yuqataluna bi annahum zulimu, an yi izini ga waɗanda aka yi yaƙar su cewa ba an zalunce su, su tashi su ma su kare kansu, wa inna Allaha ala nasrihim laqadir, kuma lalle Allah mai iko ne kan taimakon su. Wannan izinin da aka ce an yi saboda mai shine zalika din fa ismul ishara zuwa ga can izinin da aka muka karanta jiya. Zalika, wancan izini da aka ce an yi ga waɗanda aka zalunta cewa yanzu lokaci yayi su ɗauki fansa su yi jihadi, wannan izinin da aka yi saboda me? Wa man Aqaba bi misli ma uqiba bihi, saboda duk wanda yayi uquba bayan shi ma an yi masa uquba, wanda ya kai farmaki bayan an kai masa farmaki, wanda ya taka ya zubar bayan shi ma an taka masa an zubar masa, shine wa man Aqaba bi misli ma uqiba bihi, wanda ya ramuwa bayan da shi aka zalunta, thumma bughiya alaihi, sannan kuma sai aka sake zuwa za a zalunce shi a karo na biyu, la yansurannahu Allah, to lalle Allah zai taimake shi, ya tashi ya rama, Allah zai taimake shi. Wa inna Allah la afuwun ghafur, lalle Allah ta'ala shine al-afu, mai yawan afwa da rangwame ga bayansa, ghafur, wanda yake kuma gafartawa ga waɗanda suke tuba zuwa gare shi. Wato kamar wannan aya tana yin izini ga musulmai da aka zalunce su cewa za su iya ramawa. Kun san abin da ya haifar da yaƙin Badar kenan, kamar yadda muka karanta cikin suratul Anfal lokacin da muke tafsiri. Al'ummar musulmi suka tashi za su yi hijira daga Makka zuwa Madina, waɗansu suna da kantina, waɗansu suna da gidaje da mataye da 'ya'ya da hajar kasuwanci, amma kafiran Makka suka ce ba wanda ya isa fita da kokobo, Asali ma wanda ya fita da ransa ma tukuna ba da kokoban ba ma sai in ya isa, amma in ba haka ba ba wanda ya isa ya fita daga Makka. Sahabbai saboda san Allah da manzansa suka ƙyale rumfunansu na kasuwanci, suka ƙyale kamfanoninsu, suka ƙyale masana'antunsu, suka ƙyale hannun jarinsu da akawuntun da suke da shi a bankuna. Duk suka bar wannan, suka ɗunguma suka tafi Madina, ba su da kowa, wani matarsa ma ya bari da 'ya'yansa gaba ɗaya, sai shi sai imanin da ke zuciyarsa. Haka suka tare suka je Madina. Babban mai kuɗi a Makka yanzu ya je Madina bai da kokobo, yana kwana a masallaci. Babban ɗan kasuwa yanzu yana kwana a masallaci. Idan ya ci abincin safe kila ba zai samu na rana ba sai dare, idan ya ci na dare kila gobe da safe ba karin kumallo, sai kuma gobe iwar haka. Haka kawai saboda imaninsu. Ana cikin wannan hali sai ga ayarin 'yan kasuwa, gungun 'yan kasuwa mutanen Makka sun tafi Sham harkar kasuwanci, za su dawo, dole su bi ta kusa da Madina, tunda lokacin da ka tashi daga Makka zaka je Sham sai ka bi ta jikin Madina, in ka dawo sai ka bi ta jikin Madina. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji labarin gungun 'yan kasuwan sun taho da hajar kasuwanci na mutanen Makka daga Sham za su koma Makka. Sai ce to babu abin da za mu sai mu je mu tsare su a hanya, mu ƙwace dukiyoyinsu a madadin wanda aka ƙwace mana a Makka. Dan Allah wannan zalunci ne? Adalci ne ko na ƙarshe. Yanzu dukiya suka karɓa, har yanzu 'ya'yansu da matansu suna can, dukiya suka fito su karɓa. Annabi ya fita ba da niyyar yaki ba, dan saboda haka sahabbansa ma galibi ba su da makami, haka suka fita. Abu Sufyan sai ji labari, dama shine shugaban fataken, sai ji labarin ga annabi da sahabbansa za su zo su tare su. Nan da nan sai ya samu wani mutum ya ba shi ingarman doki, ya tura shi cewa in maza ka je Makka ka sanar da mutanen Makka cewa ga annabi zai tare mu da hajar kasuwanci, su fito su kare dukiyarsu. Dan aike ya tafi, to ka san tafiya ce ta kwana 2 ko 3 ko sama da haka, ba yanzu za a je a kawo masa sallahu ba. Bayan ya tura dan aike, zuciyarsa ba ta natsu ba, sai ce ya kamata in canja hanya, a madadin in bi hanyar da za ta bi da ni ta kusa da Madina, ya kamata can in bi gabar tekun Red Sea kenan, in bi ta kusa da garin Yambo, in biyo ta wajen Badar, in bar rarar tafiya da ke tsakanina da Madina wajen kilomita 100 ko 80 ko nawa makamancin haka. Annabi sai ji labarin Abu Sufyan ya canja hanya, sai annabi ya doshi Badar da cewa duk inda yake kafin daga can Sham ya kawo Badar, mu da muke Madina za mu riga shi zuwa wajen, mu je mu jira shi, zai samu muna jiran sa. Da annabi sallallahu alaihi wasallam ya taho akan yasa hanyarsa ta zuwa Badar, shikenan sai Ubangiji ta ala ya sanar da shi cewa to yanzu dai kun fito ga fatake za ku samu, amma fa Abu Sufyan yana can ya taho, a abin nan kai Abu Jahl kuma yana can ya taho da gayyar mayaka sama da mutum 1000, suna nan sun taho da makamansu, sun zo don su kare dukiyarsu. Sai annabi ya tara sahabbansa yake so Allah ya yi min alƙawarin cewa lalle za mu gamu da ɗaya daga cikin runduna guda biyu, ko dai mu haɗu da Abu Sufyan da kayan fatocin da ke tare da su mu ƙwace mu kowa Madinar lami lafiya, ko kuma in su dame sun wuce mu haɗu da Abu Jahal da mutanensa, wannan kuma yaki za sai an gwabza, ba za a koma lafiya ba. Sahabbai ta ce to Allah sa dai mu gamu da Abu Sufyan din, Allah sa dai mu gamu da Abu Sufyan din, kowa fata yake. Shine Allah ke cewa iz ya'idukum Allahu ihda ta'ifatayn anna halakum wa tawadduna anna ghayra zati shawkati takunu lakum. Allah ya muku alƙawarin ɗaya daga cikin tawaga biyu za ku haɗu da ita, amma ku kuna fatan ina ma ku haɗu da wanda ba su da makami. Wa yuridu Allahu an yuhiqqa al-haqqa bi kalimatihi wa yaqta'a dabara al-kafirina li yuhiqqa al-haqqa wa yubtila al-batila walau kariha al-mujrimun. Allah ku so yake ku haɗu da waɗancan masu makamin dan ya nuna wa ƙarya ƙarere ta, ya ɗaga gaskiya a kansa, ko da mushrikai sun ki. Haka Ubangiji ta'ala ya haɗa su, da Allah ya tashi haɗa su sai Ubangiji ta'ala ya karanta yawan kafare a idanun mummunai, ta yadda mummunai suka da au ashe ma ba su da yawa, ai wannan wankin hula ne ba zai kai mu dare ba. Eh idh yurikahum Allahu fi manamika qalilan walau arakahum kaseeran la fusiltum. Aka nuna wa annabi cikin mafarki cewa ai yan kaɗan ne ba su da yawa, da an nuna suna da yawa da musulmai tsorata za su, amma kaɗan da aka yi ta aka zo aka gwamza yaki. Ubangiji ta ala ya taimaki musulmai duk da ba su fito da makamai ba, duk da cewa su 310, kafirai ko 900 zuwa 1000 ko wani abu makamancin haka, Allah ya ɗora su a kansu don saboda kan min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kaseeratan bi idnillahi wallahu ma'as sabirin. Ubangiji ta ala ɗora su a kansu, suka kashe mutum 70, suka ɗauki kama fursunonin yaƙi mutum 70, suka kwashi ganima suka koma Madina.
Zalunci ne wannan ko ramuwa ne? To wannan fa shine jihadin musulunci. An shar'anta shi dan a hana zalunci a ban kasa, amma sai waɗansu ɗauka shi jihadin ma zubar da jini ne. Tarzoma da waɗansu suka zo ba su fahimci addini ba, sai suke ɗauka da jihadi da zanga-zanga duk ɗaya ne. Waɗansu idan suka yi zanga-zanga a Kaduna ko Zaria ko an ɗaure wani malami, a fito a yi zanga-zanga a fito da shi, sai su ɗauka wannan ma wani jihadi ne. Zalika wa man Aqaba bi misli ma uqiba bihi thumma bughiya alayhi la yansurannahu Allah inna Allah la afuwun ghafur. Zalika kuma wancan abu da aka ambata a baya, bi anna Allah yulijul layla fil nahari, ku sani cewa Ubangiji ta'ala yana daga cikin kamalar kudurarsa, yana shigar da dare a cikin yini, wa yulijun nahara fil layl, kuma yana shigar da yini a cikin dare. Me ake nufi da wannan? Ma'ana wani lokacin sai ya rage awannin yini, dare ya fi tsawo kamar lokacin sanyi kenan. Wani lokacin ya rage awannin dare, yini ya fi tsawo kamar lokacin zafi kenan. Haza ma'ana ilajul layli fil nahar wa ilajul nahar fil layl kenan. Ya'khudhu hadha min hadha wa yudkhil hadha fi hadha. Wannan shine ma'anan yulijul layli fil nahar wa yulijul nahara fil layl. Ma'ana cewa Allah zai taimake ku dan saboda ya isa ne, mai kudura ne, shi yasa yace zai taimake ku. Abin da ke nuna kudurarsa, gudanar da shigar da dare cikin yini ko shigar da yini cikin dare, alamu ne na kudurarsa. An gane ko? Wa anna Allah sami'un basir, kuma lalle Allah ta'ala shine sami'u mai ji, basir kuma wanda yake mai gani. Sai ce
ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه هو الباطل وأن الله هو العلي الكبير.
Zalika abin da aka ambata a baya, wanda aka ce Ubangiji na da iko ya zartar da kaza, ya zartar da kaza, bi anna Allah, dan saboda shi Allah huwal haqq, shine al haqq, wa annama yad'una min dunihi huwal batil. Duk abin da ba ake kira wanda ba Allah ba shine al batil, wato rusasshen abu wanda yake mara asali, baya iya tsayawa da gindinsa. Wa anna Allah huwal aliyyul kabir, kuma lalle Allah ta'ala shine al aliyyu, wato maɗaukaki, al kabir ko mai girma. Al aliyyu ɗaukaka, ɗaukaka ta fuska guda uku: daukakan zati, li'annahu istawa ala arshihi; daukakan kadari, li'annahu aliyyun fi qulubi ibadihi almu'minin. An gane ko? Daukaka min haythu ghalaba, dan saboda shi mai rinjaye ne. Daukakan nan guda uku, duk inda kaga sunan Allah al-aliyyu ta ƙunshi wannan ɗaukaka guda uku. Daukakan zati, kasancewar sa ya daidaita akan al'arshi, dukkan komai na kasa da shi. Daukaka ta kadari da matsayi, saboda yana da babban matsayi a cikin zukatan bayan sa mummune masu kaɗaita shi. Ɗaukaka ta rinjaye, dan babu abin da Allah zai nufaci ya kasa yi. Inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Da ka zama al-aliyu kenan. Shine zalika bi anna Allah huwa al-haqq wa anna ma yad'una min dunihi huwa al-batil wa anna Allah huwa al-aliyyul kabir. A wata kira'a, wa anna ma tad'una min dunihi, kuma lalle wanda kuke kira ko kuke bautawa min dunihi wanda ba Allah ba, huwa al-batil, shine wanda bai da tabbas kenan. Yau da shi gobe babu, yanzu da ransa wata rana ya mutu, yanzu yana farke in an jima yayi barci. Duk abin da za a bauta ba Allah ba, wannan shine halin sa. Allah ta'ala shine la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Allah shine wanda baya da farko baya da ƙarshe. Huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim. Huwa alladhi lahu al-ghina al-mutlaq wal mulku al-mutlaq. Shike da wadata, sakakkiyar wadata da ba ta da iyaka. Shike da mulki, sakakken mulkin da baya da iyaka. Dan saboda haka shi kadai za a bauta masa. Sallatin.
ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فتصبح الأرض مخضرة إن الله لطيف خبير. له ما في السماوات وما في الأرض وإن الله لهو الغني الحميد.
Ubangiji ta lace alam tara anna Allah, kin baka gani ba ko kai baka sani ba ne ba, anna Allah, cewa Allah ta'ala, anzala minas sama'i ma'an, shine wanda yake saukar da ruwa daga sama, fa tusbihu al-ardu mukhdarra, sai kasa ta zama kore shar a sanadiyan saukar ruwa. Baka san cewa Allah shine mai iko wannan ba?
Ya ce alam tara, ana fassara shi da baka sani ba, saboda ar-ru'ya iri biyu ce: akwai ar-ru'ya al-basariyya, akwai ar-ru'ya al-ilmiyya. Idan an ce baka sani ba, ma'ana baka gani ba, gani na zuci kenan, shine alam tara a nan gurin. Ganin zuci kuma shine ilimi. Alam tara, baka gani ba, ganin ido, wannan ko ma'anarsa daban. Saboda ai kowa ya gani cewa ruwa din ya sauka daga sama, kowa ya gani, ya sha gani ba su tsaye ba su ga cewa ƙasa ta yi kore shar a sanadiyyar saukarta. To amma ganin ido daban, yarda da cewa mai ikon wannan a cikin zuciya shine Allah kadai, wannan kuma daban. To wannan yadda ta zuci ita ce Allah ke kiran dan adam ya gane. Alam tara, shin baka da ilimi ko sanin cewa annallaha anzala minas sama, shi Allah shine mai saukar da ruwa daga sama, ba wai nesa ba, ba ɗabi'a ba, Allah ne shi kadai ke saukar da shi daga sama. Fa tusbihu al-ardu mukhdarra, kasa ta zama asbaha. A nan gurin ma'anarsa shine as-sayruratu, domin asbaha fi'lan sa na zuwa bi ma'ana sara. Idan aka ce asbaha zaidun ghaniyan, bi ma'ana sara ghaniyan ba'da an kana fakiran, to shine asbaha din, ba asbaha na wayan gari ba. Fa tusbihu al-ardu, sai kasa ta zama mukhdarratan, wadda an korantar da ita, ma'ana saboda fitowar ciyayi da dangin tsirrai daban-daban. Inna Allaha latifun khabir, lalle Allah ta'ala shine latif, mai tausasawa ga bayinsa, khabir yana ɗaukan ma'ana guda biyu, ko ka ce mai ba da labari, sai zanto mushtaqqun min al-khabari kenan, da haka aka ce khabir, ko kuma ka ce allazi lahu al-khibratu fi kulli shay, kwarewa, sai zanto an tsago kalmar da daga al-khibratu, gwanan cewa cikin al'amura. Da haka Allah shine latif, mai tausasawa, khabir, gwani cikin al'amura, ko mai ba da labari ranar tashin kiyama game da abin da mutane suka yi. Sai ce lahu ma fis samawati wa ma fil ardi, mulkin abin da ke cikin sammai da mulkin abin da ke cikin ƙasa duk lahu, ya tabbata gare shi shi kadai Allah. Wa inna Allah, kuma tabbas lalle Allah ta'ala, lahu al-ghaniyyu, shine al-ghaniyyu, mawadaci, al-hamid, wanda yake kuma abin yabo, allazi yahmaduhu ibaduhu, wanda bayan su suke yaban sa kenan. Lahu alhamdu fil ula wal akhirah wa lahu al-hukmu wa ilayhi turja'un. Sai ce:
ألم تر أن الله سخر لكم ما في الأرض والفلك تجري في البحر بأمره ويمسك السماء والفلك تجري في البحر بأمره ويمسك السماء أن تقع على الأرض إلا بإذنه، إن الله بالناس لرؤوف رحيم.
Alam tara, shin baka da masaniyar cewa anna Allah sakhara lakum, Ubangiji ta'ala shine ya hore muku, ma fil ardi, abin da duk ke cikin kasa gaba ɗaya, da fetur da kananzir da gishiri da siminti da ruwa, duk abin da ke cikin kasa na ma'adanai ko abin da kasa ta tsirar daga cikin dangin tsirrai, kayan abinci, duk baka da masanar cewa Allah shine ya hore muku shi? Wal fulka, kuma Allah shi ke hore muku jiragen ruwa, tajri fil bahri bi amrihi, wanda suke gudana cikin teku, bi amrihi, da izinin Ubangiji. Shi ya hana su nutsewa. In ba haka ba, katin jirgin ruwa a sa shinkafa tan 100, a lodo motoci, mutane su hau, bai nutse ba. Idan ka ɗauki dutse gwargwadon kan ɗan yatsa ka jefa cikin teku kuma ya nutse. Kai ka san akwai abin da ya riƙe wancan, akwai abin da ya riƙe wannan. Abin da ya riƙe wancan ɗin shine kudurar Ubangiji da izininsa, shine tajri fil bahri bi amri. Wa yumsiku samaa, kuma Ubangiji ta'ala yana riƙe da sama, an taqa'a alal ardi, ta yadda ba za ta faɗo akan ƙasa ba, illa bi iznihi, sai in ya ga dama. Sama ɗin nan da kuke ganin ta gingirin, ba wata gwafa daga ƙasa, bi ghairi amadin, ba waɗansu matokare ko filas da ke tokare da ita a sama, ba kugiyar da take riƙe da ta, Ubangiji ke riƙe da ita da kuduransa. Walaqad khalaqna fawqakum sab'a tara'ika wa ma kunna anil khalqi ghafilina. Ubangiji ce sammai guda bakwai muka yi akan ku, ba mu gafala ba wajen riƙe su. Wala ya'uduhu hifzuhuma wa huwa al-aliyyul azim, kula da su baya gajiyar da Allah. Wa yumsiku as-samaa an taqa al-ardi illa bi idni, inna Allaha yumsiku as-samawati wal arda an tazula wa la in zalata in amsakahuma min ahadin min ba'di innahu kana haliman ghafura. Kuduran Allah ke riƙe da sama, ba dan haka ba sai ta faɗo.
Kuduran Allah ke riƙe da kasa, ba da haka ba sai ta zaizaye ta rubta da mutane, amma Allah ya hana su, shi ke kula da su. Wala yaquduhu hifzuhuma, kula da sama da kasa baya gajiyar da Allah. Wa huwa al-aliyyul azim, shine al-aliyu, shine al-azim. Shine ne ya ce wa yumsiku as-samaa an taqa ala al-ardi illa bi izni inna Allaha bin-nasi la-ra'ufur rahim. Lalle Allah ta'ala game da mutane la ra'ufun, mai tausayawa ne gare su, rahim ko mai jin kai ne. Rahamarsa da jin kansa ga mutane wannan baya kirkuwa. To idan kuka lura tun daga faɗin Allah la yudkhilannahum mudkhalan yardawna zuwa ƙarshen nan inna Allah bin nas la ra'ufur rahim, ya ƙunshi sunaye da siffofi na Ubangiji masu tarin yawa. Wa inna Allah la alimun halim, kaga alim da kuma halim. Aya ta biyu ta inna Allah la afuwun ghafur, afuwun ghafur. Sannan aya ta uku wa anna Allah sami'un basir, ga sami'u ga basir. Sannan ta gaba zalika bi anna Allah, lafazin Allah dama ya mimaitu, huwa al-haqqu, al-haqqu ma sunan daga cikin sunayen Allah. Zalika bi anna Allah huwa al-haqqu wa anna ma yad'una min dunihi huwa al-batil wa anna Allah huwa al-aliyyul kabir. Yawma idhin yuwaffihim Allah dinahum al-haqq wa ya'lamuna anna Allah huwa al-haqqul mubin. Kaga al-haqqu suna ne, al-mubin ma suna ne daga cikin sunayen Allah. Wa anna Allah huwa al-aliyyu, kaga al-aliyyu al-kabir, sannan ga latif, ga khabir, ga al-ghaniyu, ga al-hamid, ga ar-ra'uf, ga ar-rahim. Kowane suna kuma akwai ma'anar da yake nunawa. Ta hanyar haka ne ake samo wa Allah suna cikin Qur'ani ko a samo masa suna cikin hadisi. Duk abin da bai tabbata ba cikin Qur'ani ko hadisi a matsayin suna, mu ne kaka bawa Allah shi, to ya shiga ƙarƙashin faɗin Allah ta'ala wala taqafu ma laysa laka bihi ilmun inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Dole a Qur'ani zaka ɗauki sunaye na Allah ta'ala, a hadisi zaka ɗauki sunayen Allah, ba ijtihadin ka ba, dogaro da ilimin nahawu ko ilimin balaga ko sarfu ka kirkiro wa Allah suna da larabcinka, wannan ya zanto alqawlu ala Allah bila ilmi, jingina magana zuwa ga Allah wanda take ba tabbas, bisa ga jingina wa Allah abin da bai dace ba. A antum a'lamu amillah, shin ku ne kuka san abin da zai dace da Allah ko shi yasa abin da zai dace da shi? Da haka da dai baya halatta mutum ya jingina ma Allah wani suna sai in ya tabbata cikin Qur'ani ko cikin hadisi. Sannan idan kuka duba sunayen Allah a cikin Alqur'ani, akwai sunayen da suke zuwa su kadai, kamar as-sami'u, al-basiru, al-qadiru, dukkan waɗannan sun ƙunshi yabo. Akwai sunayen da suke dole sai ka haɗa su da ɗan uwansu, kamar almani'u suna ne na Allah, amma baya halatta ka ce ya mani'u sai ka haɗa shi da ɗan uwansa, shine al-mu'ti. An gane ku, al-mani'ul mu'ti, sai ka ce ya mani'ul mu'ti ko ya mu'til mani'u, amma ba za ka ce ba al-mani'u kai shiru, ko ka ce al-mu'ti kai shiru. Kamar yadda suna ne daga cikin sunansa annafi'u ad-darru, to ba za ka ce ba annafi'u kai shiru ko ad-darru kai shiru, dai in ka ce ad-darru kai shiru bai ƙunshi yabo ba, ya ƙunshi cutaswa ne, ya ƙunshi nakasu ne. Dan ka ce ad-darru mai cutarwa, ya dace ka ce ma Allah mai cutarwa? Amma idan ka ce ad-darru nafi'u mai amfanarwa da cutarwa, amfanarwar ga wanda ya dace, cutarwar fa ga wanda ya dace, wannan kaga ya ƙunshi kamala. Almani'ul mu'ti mai bayarwa mai hanawa, kaga baka ce ba mai hanawa kawai kai shiru, dan wannan zargi ne. Amma mai bayarwa mai hanawa, bayarwa ga wanda ya dace a ba, hanawa ga wanda ya dace a hana. To akwai duk irin waɗannan, wanda ya dace a hana a hana shi, wanda ya dace a bashi a bashi. To duk irin waɗannan sai ka so koma cikin Qur'ani, sai ka koma cikin hadisi. Amma da zaran ka koma littafin falsafa ko ka koma littafai na ilmul kalam, za ka bata ne irin yadda magabatanka suka bata akai. Shi yasa Imam Razi ya yi shekaru barkatai akan ilmul kalam, yana ƙoƙarin ba yadda za a yi tabbatar wa Allah suna ko sifa sai in ya dace da hankali ko tunaninsa, amma ba ruwan shi da abin da Qur'ani yake. Bayan ya shekaru aro aro ya gane cewa shirme yake, shi da kansa ya zo, shi da kansa ya zo ce nihayatu iqdamil uquli iqalu wa ghayatu sa'yil alamin dalalu fa arwahuna fi wahshatin min jusumina wa ghayatu dunyana adan wa wabalu wa kam qad ra'ayna, har zuwa ƙarshen abin da ya faɗa, ya ce in dai ka sallama wa hankali to ka gama halaka. Yace dan haka duk abin da na yi ba inda ake falsafa inda ban karanta ba, ba mantiki ko meye da ban karanta ba, Amma da ƙarshe yanzu na koma tafarkin magabatan farko, na gane duk abin da na yi shirme ne. Zan karanta ar-rahmanu alal arshi istawa in ce masa istawa in wuce. Zan karanta laysa kamithlihi shay in ce laysa kamithlihi shay, ba wani kwane-kwane in wuce. Yace haka ne tafarkin magabata. Yace duk wanda ya jarraba abin da na jarraba zai gane irin abin da na gane. Shugaban nan ilmul kalam. Da haka duk abin da ya shafi tauhidi sai ka koma zuwa ga Qur'ani, sai ka koma zuwa ga hadisi. Akwai abin da ake kira bayar da labari, kamar ka ce Allah subhanahu wa ta'ala huwa, labari kake barwa, ba ta kai as-sani'u yana daga cikin sunayensa. Yanzu labari nake barwa, Allah subhanahu wa ta'ala huwa sani'u hadha al-kawn wa huwa allazi yasna'u kulla shay'in fi hadha al-kawn, huwa allazi yasna'u kulla shay'in fil ardi wa fis sama'i. Hadha min bab al-ikhbari la min bab at-tasmiyati wal ittisaf. Ba siffanta Allah ne ba, ba kuma suna na bashi ba, labari nake baruwa na kudurarsa shi ke yin komai da komai. To waɗansu sai su ɗauki irin kalmomin da malamai suka yi amfani da su don ba da labari sai su mayar da su sa suna. An gane ku? Yanzu misali idan aka tambaye ka a garin nan wani attajiri ya gina wannan masallacin da muke ciki, sai ka ce Muhammadu Indimi, Alhaji Muhammadu Indimi shi ya gina wannan masallaci na Juma'a na Damboros. Shikenan wani na gama da Alhaji Indimi wace gari sai ce ya magini. A ce waye ya sa masa suna magini, sai ka ce ai Ja'far ne ce shi ya gina wannan masallacin, mai gini ya zama magini kenan. Karkashin kalmar mai gini da aka ba da labari na ba shi sunan magini. Kaga kowa ya gani ya san dai duk wanda ya wannan aka gaishe an san ya tafi. Ke baka da tunani. Babul akhbar ba babin bayar da labari daban da babin bayar da suna ko babin bayar da sifa. Can labari ne kake bayarwa. An gane ku? Kamar ka ajiye ruwa a kofi, wani ya ɗauka ya sha, a ce wa sha wannan ruwan, sai ka ce wane. Ina gaba da shi ce ya mashayi. To kaga duk zai bayar da wata ma'ana ne daban. To kamar haka ne malamai sun zo suna cewa Allah ta'ala huwa sani'ul kauni, huwa allazi sana'a kulli shay'in fi hadha al-kawn. Allah ta'ala wajibul wujudi, wujuduhu la budda an yastatirra fil azhani. Sai wani zuci sunan Allah din alwujudu ko siffarsa sai alwujudu. Ya manta da cewa alwujudu da malamai suka faɗa labari suke baruwa, ba suna ne aka sa ko siffa aka bayar ba. Dan suna da siffa dole sai da Qur'ani sai da hadisi. Labari ko wannan kowa na iya bayarwa da labari. Ina fata an fahimci wannan da kyau. To wannan shine galibin abin da mutane ba su fahimta, sai su yi raddi kan abin da ya cancanta kafin su yi raddi din, inda sun san abin da za su faɗa da ba su faɗe shi ba. To sai Allah ce
وهو الذي أحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم إن الإنسان لكفور.
Na'am.
لكل أمة جعلنا منسكا هم ناسكوه فلا ينازعنك في الأمر ودع إلى ربك إنك لعلى هدى مستقيم.
Allah ce wa huwa allazi ahyaakum, shi Ubangiji ta'ala shine wanda ya rayar da ku, thumma yumitukum, sannan shine zai karɓi ranku bayan kwanakin ku sun kare, thumma yuhyikum, sannan shi zai sake rayar da ku karo na biyu gobe kiyama. Innal insana lakafur, lalle shi dan adam mai yawan kafirce ma Ubangiji ne da bijire masa. Ubangiji ta'ala ya rayar da mu rayuwa iri biyu, kamar yadda dama mutuwa ɗin kuma iri biyu ce. Wa qalu rabbana amattana sanataini wa ahyaytana sanataini fa tarafna bi dhunubina fa hal ila khurujin min sabil. To mutuwa ta farko ita ce babu da ta shuɗe wa kowane ɗan adam. Hal ata alal insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an mazkura. Allah ya ce da Annabi Zakariya wa qad khalaqtuka min qablu wa lam taku shay'a. Rashi ɗin nan, babu ɗin nan ta kafin a samar da kai sunan shi mutuwa a larabci. Bayan an samar da kai rayuwa kenan, kwanan ka ya kare ka mutu, to mutuwa ta biyu kenan. Bayan an rayar da kai gobe tashin kiyama rayuwa ta biyu kenan. An gane ko? Shine ma'anan a wata ayar huwa allazi ahyaakum wa kayfa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyaakum thumma yumitukum thumma yuhyikum. Kaga akbara bil hayataini wal mautataini fi anin wahid. Kenan mutuwa biyu ce, a rayuwa kuma biyu ce. To rayuwar farko shine babu, wato mutuwan farko babu, ko lokacin da muke yake mutum yake matsayin digon mani, A gadan bayan mahaifinsa. To kaga mutuwa kenan, ba ya da rai a lokacin. Dan sai an zo an sai an halicce shi cikin mahaifa, an gama gina jikinsa, sannan ne kuma zuwa busa rai. Ko bayan ya wuce da matsayi na digon mani, ya wuce da matsayin gudan jini, tsoka, sannan a zo a busa rai. Kaga lokacin da yake matsayin wancan matakai guda uku, digon mani, gudan jini, tsoka, da a wannan lokacin yana cikin matsayi ne na mutuwa, ba rai. Sai aka rayar da shi, shine aka busa rai. Bayan ya mutu kuma kaga mutuwa ta biyu kenan. An gane ko? To wannan Allah na namu na kudurarsa, samar da mu daga babu, ya kashe mu bayan kwanaki mu sun kare, ya sake farfado da mu gobe kiyama. Amma tare da haka ga dan adam yana yawan bijirewa Allah. Likullin ja'alna, likulli ummatin ja'alna mansakan hum nasiku. Kowace al'umma mun sanya mata mansakan, wurin da za ta yi ibada, hum nasikuhu, wanda su za su yi ibada a shi wurin. Kowace al'umma akwai wurin ibadarta, mansak ko mansik. Kiran Hamza wal Kisa'i, li kulli ummatin ja'alna mansikan hum nasiku bi kasr sin. Idan aka ce mansik ala wazni maf'il, ya zama to ismu makan kenan, wurin ibada. Idan an ce mansak, yana ɗaukar ma'anar ibada din kanta, haka kuma yana ɗaukar ma'anar wurin ibada. Idan aka ce ana ɗaukar ma'anar ibada, ma'ana kowace al'umma mun tsara musu tsarin ibadarsu. Irin wanda aka shar'anta mana abu na ibada ba shi aka shar'antawa wato mutanen Annabi Hudu ko mutanen Annabi Salihu ba. Annabawa sun yi tarayya ta fuskar tauhidi, amma ta fuskar shari'a da ma'amaloli ne da gobe akan samu bambanci daga wannan annabi zuwa ga wannan annabi. Shine li kulli ummatin ja'alna mansakan hum nasikuhu, suna da ibada da suka keɓanta da ita ko aka shar'anta musu kayfiyya da ta sha bamban da sauran al'ummatai. Fala yunazi'unnaka fil amri, kar ka ba su ƙofa su yi jayayya da kai cikin lamarin addininka. Ma'ana abin da Allah ya ɗora ka na musulunci, tsaya a kai, kar wani ya fizge ka. Fala yasuddannaka anha man la yu'minu biha wa tabawa fatarda, wala yasuddunaka an ayati llahi ba'da iz unzilat ilayka kenan. Shine ma'anan fala yunazi'unnaka fil amri. Sai Allah ce wad'u ila rabbik, ka kirayi mutane zuwa ga tafarkin Ubangijinka, innaka la ala hudan mustaqim, lalle kai kana kan shiriya wadda take madaidaiciya. Daidai yake da cewa wa innaka la ala khuluqin azim, daidai yake da cewa wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Lalle annabi na kiran mutane ya zuwa ga tafarkin rabbika. Wani lokaci a ce Ubangiji din wadu ila rabbik, wani lokaci a ce ila Allah, wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan. Wani lokaci a ce siratin mustaqim, wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, siratil lahi alladhi lahu ma fi samawati wa ma fil ard, ala ila Allah tasiru al umur. Dukkan su dai ma'ana tana komawa ɗaya. Sai
وإن جادلوك فقل الله أعلم بما تعملون. الله يحكم بينكم يوم القيامة فيما كنتم فيه تختلفون.
Wa in jadaluka, idan sun yi jayayya da kai cikin wani lamari na addini, fa qulillahu a'lamu bima ta'malun, ka ce da su Allah shine mafi sani dangane da abin da kuke aikatawa. Ma'ana ka faɗa musu haka ta fuskar razanarsuwa, kamar a ce dan me kake kaza, ka ce ba za ka bari wace, to shikenan Allah ya san abin da kake ciki. Ma'ana wannan ya zama razanarsuwa ne, tahdid ne. Shine ma'anan fa qulillahu a'lamu bima ta'malun, ka ce Ubangiji ta'ala ya san ko me kuke ciki. Allahu yahkumu bainakum yawmal qiyamah, Allah shine zai hukunci a tsakaninku a ranar tashin kiyama, fi ma kuntum fihi takhtalifun, cikin abin da kuka kasance kuna saɓani a kansa. Sai ce
ألم تعلم أن الله يعلم ما في السماء والأرض إن ذلك في كتاب إن ذلك على الله يسير. ويعبدون من دون الله ما لم ينزل به سلطانا، ما لم ينزل به سلطانا وما ليس لهم به علم وما للظالمين من البصير.
Allah ta'ala ce alam ta'lam, shin baka sani ba, anna Allah ya'lamu ma fi samai wal ard? Ubangiji ta'ala yana da cikakkiyar masaniya game da abin da ke cikin samai da abin da ke cikin ƙasa. Ma'ana babu abin da zai faku ga Allah wanda bai sani ba cikin sama ko ƙasa. Inna zalika fi kitab, lalle duk abin da ke faruwa na duniya ɗin nan fi kitabin, yana cikin littafi a rubuce. Littafin wa? Waɗansu suka ce littafin mala'iku da suke rubuce komai, waɗansu suka ce a'a, ana nufin Lauhul Mahfuz, domin duk abin da zai faru a duniya ɗin nan kafin Ubangiji ta'ala ya halitta sama da ƙasa da shekara 50,000 ya rubuce kakaf, ya umarci alkalami ya rubuce komai. Zaman da za mu yi a wannan yinin Ubangiji ta'ala ya rubuta shi kafin halittar sama da ƙasa da shekara 50,000. Shine inna zalika fi kitab, abinda duk ke faruwa yana cikin Lauhin Mahfuz a rubuce. Inna zalika ala Allah yasir, kuma lallai haka din auren Allah abu ne mai sauƙi, wato sanin abin da ke cikin sama ko ƙasa. Wa ya'buduna min dunillahi, su waɗanda suke kafirai suna bautar wani Allah, ma lam yunazzil bihi sultana, irin abin da Allah bai saukar da dalili ba kan cewa a iya bautata masa. Wa ma laysa lahum bihi ilmun, irin abin da ba su da ilimi ko hujja kai, illa iyaka ba su da wata hujja illa taqlidul aba, sai biyayya ga iyaye da kakanni. In an ce ku kawo dalilin da yasa kuke bautar kaza, sai ce mun sami iyayenmu a haka suke yi, amma ba su da wata hujja daga Allah ko manzansa. Ba su dogara ba da maganan Allah kan aqidar da suka ƙunshi ta a zuci, ba sa dogara da maganganun manzan Allah kai ayyukan da suke gabatarwa na yau da gobe. Shine wa ma laysa lahum bihi ilmun wa ma lizalimin min nasir, tabbas azzalimi ba su da wanda zai taimake su a gobe kiyama. Tallafi.
وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات تعرف في وجوه الذين كفروا المنكر يكادون يسطون بالذين يتلون عليهم آياتنا قل أفأنبئكم بشر من ذلكم النار وعدها الله الذين كفروا وبئس المصير.
Allah ce wai za ta tula alaihim ayatuna, waɗansu daga cikin kafirai idan an karanta musu ayoyinmu bayyinatin waɗanda suke a bayyane dalla dalla, ta'rifu fi wujuhil ladzina kafaru munkar, sai ka ga kin abin da ake karanta na Qur'ani a fuskokinsu. Da ka kalle su ka san ba sa so ake karantawa. Dan me aka karanta wannan ayar? Dan me aka fassara ta? Saboda ayar in an fassara ta yadda Allah ke nufi, yadda manzon Allah ya isar, to za ta rushe son zuciyar da suke kai, za ta rushe abin da suka ginu a kai shekaru aru aru. Da haka ba ta so a karanta. Yakaduna yasduna billazina yatluna alaihim ayatina, sun kusa su kai damka ga wanda suke karanta musu ayoyinmu, kamar su damke mutum su ɗaure shi su hana shi aji. Sai Allah ce kul, ka ce da su, afa unabbiukum bi sharrin min zalikum, kuna so in ba ku labarin abu mafi sharri sama da wanda kuke ganin shine yake damun ku? Ko in an karanta Qur'ani na damun ku, sharri ne gare ku, to kun san abin da yafi wannan sharri? Annaru, ita ce wuta, wa adaha Allahu allazina kafaru, wanda Ubangiji ya alkawalanta ga wanda suka kafirce, wa bi'sal masir, tir da makoma idan ta zanto ita ce wutar jahannama. Kafirai ba sa so a karanta Alqur'ani mai girma, in kuma za a karanta ba sa so a fassara daidai, suna so kawai a ja bakin kar a fassara. In ko za a yi fassara daidai wa daida yadda take Qur'ani da hadisi, to lalle ba sa son haka, dan sun san za su rushe soyayya soyayyen zukatan su, zan sun san za ta yi barazana game da abin da suke ginuwa a kai. An fahimta ko? Da haka duk wanda yake so kawo musulmai cikas, kar wai ya ce wai sai ya ƙwace Alqur'ani daga hannunsu, ya ƙyale shi ta karantawa amma ya hana a fassara. Da zaran ya hana a fassara Alqur'ani mai girma, to musulmai sun mutu. Duk inda ba a karanta Qur'ani ana fassarawa, ba a karanta hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, to zaka samu mutane matattu ne, ba su da rayuwarsu amfanin ta ba da yawa. Shekarun baya da suka wuce an karanta da yanzu, in an kwatanta da yanzu za ga akwai canji mai yawan gaske, saboda bambanci da ake karatu. Kila da ana ta yin karatu amma ba a yin fassara. To amma idan aka zana karatu ana fassara, sai ga duk mutane suna farfadowa, matasa, maza, mata, da tijai, kowa zai fuskanci masallaci, kowa zai fuskanci ina yardan Allah take, kowa zai fuskanci yaya annabi ya rayu, a faɗa masa Ma ya kwatanta irin wannan rayuwar. To wannan shine rayuwar musulmi, Qur'ani mai girma. Inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshiru almu'minina alladhina ya'maluna as-salihat anna lahum ajran kabira wa anna alladhina la yu'minuna bil akhirati a'tadna lahum azaban alima. Shi Qur'ani yana shiryaswa zuwa ga hanya wadda take ita ce mafificiya, mafificiya ta fuskar aƙida, mafificiya ta fuskar ibada, mafificiya a mu'amalance, a siyasance, a tsarin kasuwanci da zamantakewar jama'a. Kowane irin abu Alqur'ani ya tsara shi ta hanya mafificiya. Alimahu man alimahu wa jahilahu man jahilahu. Wanda ya sani ya sani, wanda ko ya jahilta ya jahilta. Da haka abin da ke wajibi shine isarwa da musulmai saƙon da ke cikin Qur'ani daidai, fassara wadda ba sa rai a cikin ta, dan da shine za a farfado musulmai gaba ɗaya. Da haka kafirai ba sa son haka. Sai Allah ce annaru, wato ita wuta ita ce mafi tsananin sharri sama da abin da kuke tsammata sharri game da shi. Shine Qur'anin da ake karanta muku, wuta ita ce sharri. Wa da Allahu allazina kafaru, Allah ya alƙawalinta ga wanda suka kafirta, wa bi'sal masir, kuma tudda makoma idan ta zanto ita ce wuta jahannama. Sai Allah ce
يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له. إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه ضعف الطالب والمطلوب ما قدروا الله حق قدره إن الله لقوي عزيز.
Ya ayyuhan nas, ya ku mutane, duriba masalun fastami'u la, an buga misali dan haka ku tsaya ku saurari misalin ku ji. Innal ladina tad'una min dunillah, lalle duk waɗanda kuke bautatawa waɗanda ba Allah ba, lan yakhluqu dhubaban, ba za su iya halittar koda kuda ba, wala wujta ma'ula, koda ko sun yi taron dangi a kansa. Duk wanda ake kira a bautata masa a nemi agajinsa, in kana so ka gane cewa yana da ikon a taimaki a roƙe shi ko ba da cancantar a roƙe shi, jarraba shi cewa ya halicci kuda. Duniya gaba ɗaya inda za a tarar da annabawa da mala'iku da likitoci da yan bori da bokaye da malaman tsubu, kowa a haɗu gaba ɗaya a yi taron dangi don a halicci kuda, ba za a iya ba. Innal ladina tad'una min dunillah, saboda Ubangiji ta'ala ya kalubalanci duk waɗanda ake kira ba Allah ba. Ka bugu cikin mutane akwai masu kiran mala'iku, cikin mutane akwai masu bautawa annabawa, cikin sa akwai masu bautawa waliyai, akwai masu bautawa ƴan tsubbu da bokaye, akwai wanda suka koshi da ilimin likitanci wanda suna ganin kamar sa iya busa rai, in ba tsoro ba a busawa ko da rai. Lan ya saluku zubaban, ba za su iya halittar ko da kuda ba, wala wujda ma'ula, ko da sun yi taron dangi a kansa. Wa in yaslubuhum zubabu shay'an, inda kuda zai ƙwace musu wani abu, la yastankizuhu minhu, ba za su iya kwato abin daga hannun kuda ba. Ubangiji ta na buga misali ga kafirai da suke bautata wa gumaka, sai su ajiye kayan abinci da zuma da maɗi da kayan marmari a gaban gunki, wai ya sa albarka a ci, kuma su shafa wani abun na turare a jikin wannan gunki. Idan kuda ya zo ya dira ya ɗauki wani abu na wannan turaren ko kayan zakin ko maɗi, ai shi gunkin ba zai iya kwatowa ba. Ba haka ba ne ba? Ai baya da haka kai kanka bil adama lokacin da ka sa abinci gaban ka, kuda ya zo tashi ya dira kan abinci, in ya tashi ba ya tashi da wani rabonsa ba, dan Allah akwai wanda zai iya kwatowa? Allah na nuna wani gajiyawar mu ne gaba ɗaya. Wa in yaslubuhum zubabu shay'an, inda kuda zai ƙwace musu wani abu, la yasanki zuhu, sai dai ka kashe shi, amma ba za ka iya kwatowa ba. Ya maka fashi ya tafi da shi, ba yadda za ka yi. Sai Allah ya da'ufa talib wal matlub, wanda yake nema da wanda ake nema a wurin su duk sun gajiya. Ma'ana ya ku masu kiran wani Allah, to wanda kuke kira din gajiyayye ne kuma kuma gajiyayyu ne, shine ma'anar da'ufa talib wal matlub. Sai ce ma qadarullah haka qadari inna Allah laqawiyyun aziz. Ma qadarullah, lalle masu hada Allah da wani ba su girmama Allah ba haka qadarihi, iyakacin girman da ya kamata su yi masa, ba su girmama shi hakikanin girmama shi ba. Dan da sun girmama shi hakikanin girmama shi, da ba su sanya masa kishiya ba, za su gane ya fi ƙarfin a sa masa kishiya. Wa ma qadarullah haqqa qadri wal ardu jami'an qabdatuhu yawm al qiyamati was samawati matwiyatun bi yamini subhanahu.
Wa ta'ala amma yushriku. Allah ce ba su girmama Allah hakikanin girmamawarsa ba. Kasa gaba ɗayan ta faɗin duniya damkar Allah ce, wato kamar a damke take su ba a hannun Allah subhanahu wa ta'ala. Was samawati matwi, sammai gaba ɗaya suna linke a damansa. To ina zaka masa muhalli a cikin sama ɗin ko a cikin ƙasa? Yana saman sama, shine al'arsh, fawqa al'arsh. Amma idan ka sauko shi ƙasa da haka, yana cikin abin da yake cikin damkar sa fa. Wal ardu jami'an qabdatuhu, damkar sa ce gaba ɗaya ƙasa yawmal qiyama. Was samawati matwiyatun bi yamini. To ina zai samu wuri ciki kenan? Subhanahu, da haka yake tsarki ya girma, tsarki ya tabbata gare shi. Wa ta'ala amma yushriku. Wa ma qadarullah ka qadrihi iz qalu ma anzalallahu ala basharin min shay. Ma qadarullah ka qadrihi inna Allaha laqawiyyun aziz. Lalle Allah ta'ala shine qawi, mai ƙarfi, aziz, mabuwai. Sai ce
الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس إن الله سميع بصير. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم وإلى الله ترجع الأمور.
Allahu yastafi min mala'ikati, Allah yana zaba cikin mala'iku rusulan, manzanni, wa minan nas, haka cikin mutane ma Allah na zabar rusulan, manzanni. Amma rusulan tun farko ta wadatar, ba sai an kara ta biyu ba. Asalul kalam yastafi min mala'ikati rusulan wa minan nas rusulan, amma ba sai an yi maimai ba. Rusulan tun farko ya wadatar. Ubangiji ta'ala yana zabar manzanni cikin mala'iku, yana zabar manzanni cikin mutane. Manzanni cikin mutane farkon su annabi Nuhu, na ƙarshen su shine annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To manzanni kuma cikin mala'iku wannan suna da yawa. To sai aka ce manzannin mutane da manzannin mala'iku me bambancin su? Aka ce su manzanni na mutane ana turo su ne da wahayi kadai, banda wahayi ba a turo su da komai. Da aka taskan arziki, taskan ruwan sama, taskan mai duk ba ta hannunsu. Rayuka busa su duk baya hannunsu. Wahayi aka turo su da shi don su raye zukatan yan adam da shi. Amma manzanni cikin mala'iku kuwa iri biyu ne: akwai waɗanda ake turowa da wahayi, akwai wanda ake turowa da wani aikin daban ba wahayi ba, kaman karɓar rai. Hatta idza jaa ahadakumul mautu tawaffatu rusuluna wa hum la. Wannan manzannin wahayi ne ko na karɓar rai ne? Manzannin karɓar rai ne. Innahu la qawlu rasulin karim bi quwwatin inda zal arshi makin. Wannan manzan karɓar rai ne ko na wahayi ne? Na wahayi ne. Ja'ilul mala'ikati rusulan uli ajnihatin masna wa thulatha wa ruba yazidu fil khalqi ma yasha inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Wato cikar mulki kenan, a mutane yana da manzanni, a mala'iku yana da manzanni. Shine Allahu yastafi min al mala'ikati rusulan wa min an-nas inna Allaha sami'un basir. Lalle Allah ta'ala mai ji ne kuma mai gani ne. Sai ce ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum. Ubangiji ta'ala ya san abin da yake tattare da mutane, ya san abin da kuma zai biyo bayan su, abin da suke raye ciki ya sani, abin da zai biyo bayan rayuwarsu kuma ya sani. Wa ila Allah turja'ul umur, ga Allah ne kadai makomar al'amura take. Sai kuma ce
يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون.
Ya ayyuhal ladzina amanu, ya waɗanda suka yi imani, irka'u, ku yi ruku'i mana, wasjudu, kuma ku yi sujuda, wa abudu rabbakum, ku bautata wa Ubangijinku. Irka'u wasjudu ana nufin ku yi sallah, amma sai aka ambaci manya manyan rukunai cikin rukunan sallah, suna ruku'i da sujuda don su wakilci sallah. Wa abudu rabbakum, ku bauta wa Ubangijinku da dukkan dangin bauta kowane iri ne, sallah da waninsa. Waf'alul khaira la'allakum tuflihun, kuma ku aikata ayyuka na alkhairi dan ku samu rabota da tsira a gobe kiyama. Sai
وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج ملة أبيكم إبراهيم هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس. فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم، فنعم المولى ونعم النصير.
Wajahidu fillahi, ku yi jihadi dan saboda ɗaukaka kalmar Allah a ban kasa. Jihadi shine wahalar da kai da dukkan wani yunkuri da ɗan adam zai yi, ko da dukiya, ko da harshe, ko da gangan jiki, ko da duka biyan. Kai dukkan wani yunkuri da iliminka ko da dukiyarka ko da ƙarfin jikinka, dukkan wani kazar-kazar ka yi shi dan saboda tabbatar da addinin Allah a ban kasa, dan saboda isar da musulunci da taimakawa musulmai da gyara yanayin rayuwarsu ta addini da kuma rayuwa ta yau da gobe. Da haka yake wajahidu fillahi haqqa jihadihi huwa jtabakum, shi Allah shine ya zaɓe ku, ku al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam zababbu ne. Ma'ana yadda annabin yake zababbe haka aka zaban masa al'umma. Wa ma ja'ala alaikum fid din min haraj, da dai Ubangiji ta'ala bai sa muku kunci a cikin addini ba. Addinin mu addini ne mai sauƙi, da haka in kai tafiya da aka ce ka rage adadin sallah mai raka'a huɗu da koma biyu, kuma ka ajiye azumi, kuma in ka yunwata ka rasa abinci ka ci mushe, duk wannan menene? Sauƙi. Idan ka kasa yin sallah a tsaye ka yi a zaune, in ka kasa yi a zaune ka yi a kwance, duk wannan menene? Sauƙi ne. In kai tafiya lokacin sallah yayi ka rasa inda alƙibla take, baka samu wanda zaka tambaya ba, aka ce duk inda kake kyautata sannan ne alƙibla, in ka fuskanta kai sallah ta yi. Ko da ka gama wani zai ce af nan ka kalla, ai ga alƙibla nan, ba wanda ya ce dole ne karama. Ko wanda suka ce karama ta suka yi mustahabbi ne, wani ba su ce dole ba. Sahabbai sun yi sallah, wannan ya kalli nan, wannan ya kalli nan, duk wani ya kalli, kowa ba wanda ya kalli alƙibla. Suka zo suka duba, suka je suka tambaya annabi ya zami, annabi ce ajza'atkum salatukum, sallar ku ta isa, ba sai kun sake mai ta ba. To wannan duk shine sauƙi din da Ubangiji ta'ala ya sa, da dangin sauƙi mai tarin yawa cikin addini. Millata abikum Ibrahim, ana akwai lirabi iri biyu. Waɗansu suka ce millata abikum Ibrahim an yi masa nasaba ne bi naz'il khafidi, wato an cire harfin jarra, dan haka fantasaba millata, sai zanto millata, ma'ana ka millati abikum Ibrahim. Akwai kafin tashbihu da aka shafe ta, wato abin nan da aka sa muku cikin addini na rashin tsanani na sauƙi ɗin nan tamfar addinin babanku ne Ibrahim. Waɗansu malamai suka ce a'a, mansubun bi fi'lin muqaddar, ana ya zo maf'ulan bihi ne, fi'lan sa kaddara shi ake, ma'ana ilzamu millata abikum Ibrahim, ku lizinci addinin babanku shine Annabi Ibrahim. Huwa sammakumul muslimina, shine ya sa muku suna musulmai. Shi wa? Annabi Ibrahim ko Allah? Waɗansu suka ce Annabi Ibrahim shi ne ya sa mana suna musulmai. Aka ce me dalilin ku? Abdullahi bin Zaid kenan da waye. Me dalilin ku? Suka ce ga abin da Allah ya ce, wa iz yarfa'u Ibrahim alqawa'id min albayt wa Isma'il rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim rabbana waj'alna muslimayn laka wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan lak. Suka ce Annabi Ibrahim ya ambace ku da suna musulmai, huwa sammakum muslimina, shi Annabi Ibrahim ya sa muku suna musulmai. Wadanda suka ce a'a, Allah ta'ala shi ne ya sa muku suna musulmai ba Annabi Ibrahim ba. Shi ma Annabi Ibrahim din ai iz qala lahu rabbuhu aslim, Allah ne yake musulunta, sai ce aslamtu. Ai shi ma sunan ba abin. Babbar hujja suka ce dan ya ce huwa sammakumul muslimina min qablu, shi ya sa muku musulmai tun da, wa fi hadha, shi ya sa muku musulmai kuma a cikin wannan littafin Alqur'ani. Qur'ani ko ba saukar da shi sai bayan shudar Annabi Ibrahim da dubban shekaru. Ina zai gan shi ballantana ya ambace mu da musulmai cikin sa? Ashe Allah ne ya sa mana musulmai a littattafan da, kuma ya sa mana musulmai a yanzu cikin littafin Alqur'ani. Da haka kowane annabi musulunci. Suka ce wannan shine babban karina, kar ka dangana lamiri zuwa ga Annabi Ibrahim. Suka ce domin idan ka lura dukkan lamirai da suka biyo baya ai na Allah ne. Wani tabaku wane ne zaɓe ku, Annabi Ibrahim ko Allah? Wa ma ja'ala alaikum fi dini min haraji, bai sa muku kunci cikin addini ba. Shi wa? Millata abikum Ibrahim huwa sammakum, Allah kenan duka bai duk lamira. Suka ce tauhidud damir aula min tawzi'iha, Ai ka kaɗe ta zamirai zanto na mutum da ya ka rarraba su, ka ba wancan, ka ba wancan, ba tare da wani karina ba. Sai in ka samu karina mai ƙarfi, ko da sun ce ai az-zamir ya'udu ila aqrab mazkur, suka ce eh, idza lam takun hunaka qarinatun tadullu aw tasrifuhu an zalika, zai zama haka ne. Amma idza wujidat qarinatun tasrifuhu an audihi ila aqrab mazkur, fala budda an yakuna ila ab'ad al-abaid, zai iya koma zuwa ga mafi nisan abu. Da haka dai huwa sammakumul muslimina, shi Allah shine sa muku suna musulmai. To da wannan ne malaman sunna suke cewa ba wani suna da ya kamata ka yi tunkaho da shi a duniya sama da mai musulmi, dan shine sunan da Allah ya sa maka a littattafan farko da littattafan yanzu. Bayan musulmi, in ka buƙaci wani suna daban, to ka cuci kanka, ka zalunci kanka. Musulmi shine abin da zaka yi tunkaho da shi. Wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani min al-muslimin. Mutum ya ce ni ina cikin musulmi shine abin alfahari. Da haka ɗayan su ke cewa abil islam la abali siwahu idza takaru bi qaisin aw tamimi. Yace in ka tambaye ni suwaye dangin gidanku, daga wani family kake, zai ce musulunci. Ba ni da uba sai musulunci, ba ni da inda nake dangantuwa sai musulunci. In mutane sun yi alfahari da kabilan Qais ko sun yi alfahari da kabilan Tamim, to wani na alfahari ne da musulunci. Saboda haka ne ya zama haramun yin wato nuna kabilanci, ko kabilanci launin fata ko kabilanci na yare. Haramun ne musulmi ya fata lokacin sa kan wannan. Duk musulmi dan uwanka ne, wanda yake yaran ku ɗaya, mutukar ba musulmi ba ne ba, shi ba naka ba ne ba. Annabi Nuhu ɗansa na cikin sa ya ce ya Ubangiji, ka ce zaka tsarar da dangin gida iyali na, inna ibni min ahli, ɗana yana cikin ahli na, wa inna wa'adaka alhaq, ka ce zaka tsamar da iyalin gidana, kuma alkawarin ka gaskiya ne, wa anta ahkamul hakimin. Amma da yake dan ba musulmi ba ne, sai Allah ce innahu laysa min ahli, baya cikin dangin gidanka, innahu amalun ghairu salihin fala tas'alni ma laysa laka bihi ilm inni a'izuka an takuna min al-jahilin. Da haka babu abin da manzon Allah ya fi yaƙa bayan shirka da ya wuce kabilanci. Ga hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ga masu nuna kabilanci ko na gari ko na yare. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ce man da'a bi da'awal jahiliyya, dukkan wanda ya da'awa irin da'awar jahiliya. Kun san da'awar jahiliya? Ni bahaushe ne, ba mai asali sai bahaushe. Ni kanuri ne, ba mai asali sai kanuri. Qur'ani ma ba kanure ne. Ni ba fulatani ne, ba mai asali sai ba fulatani. Ni ba larabe ne, ni farin fata ne, ni wani ne. Da'awa ta jahiliya kenan. Wanda ya da'awa irin da'awa ta jahiliya, fa innahu min jusa jahannam, a wata riwaya min jusi jahannam, yana cikin waɗanda za a gurfanar da su a dankwafar da su cikin wuta. Qala rajul, sai wani mutum ya ce ya rasulullah, wa in sama wa salla, ko da yana azumi yana sallah? Qala na'am, annabi ce na'am, wa in sama wa salla, ko da yana azumi yana sallah, sai an jefa shi wuta. Duk mai kabilanci ko na gari ko na yare ko na launin fata, makomarsa kenan. Yace fad'u bi da'wallahi ta'ala, ku yi da'awa da da'awar Allah allati sammakum Allah biha, wanda Allah ya sa muku, al-muslimin al-mu'minin ibadallah. Abinda Allah ya umarce ku ya ce muku kenan, musulmai mummunai bayan Allah. Amma cewa mu su wani ne, mu yan kabila kaza ne, mu ne yan asali, duk asalin asalin wa ya ce ina asalin asali ne ga annabi Adam ne. Kowa duk wanda zai danganta zuwa ga annabi Adam zuwa ga abin nan, ba wanda zai wa wani alfahari kenan. Saboda haka da dai baya halatta nuna kabilanci ko na yare ko wani iri. Musulmi shine dan uwanka duk inda yake a duniya, ko yana bangon duniya ta gabas kana bangon duniya na yamma, shine dan uwanka wanda aka yi dokon alaka. Wanda ba musulmi ba, ko kun fito ciki ɗaya da shi, ya zama shirme kenan. Huwa sammakumul muslimina min qablu, Allah shi ya ambace ku da suna musulmai tun da can, ma'ana alkaban baya. Wa fi hadha, kuma shi ya sa muku suna musulmai cikin littafin nan na yanzu, wato alqur'ani, li yakuna ar-rasulu shahidan alaikum, dan manzon Allah ya zanto mai muku shaida a gobe kiyama, wa takunu shuhada ala nas, kuma dan ku ku shaida ga sauran mutane da abin da ke gudana tsakanin da annabawan. Fa aqimu salata wa atu zakata, ku tsayar da sallah ku bayar da zakka, wa atasimu billahi, ku yi riko da igiyar Allah. Igiyar Allah shine Qur'ani.